Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A masu fatan kowa na lafiya kuma yana cikin ƙoshin lafiya. Yau insha Allahu a cikin wannan sabon bidiyo namu, za mu kawo muku sabon bidiyo mai suna Izini, amma kuma ba Izini fassarar Algaita ba, fassarar Sultan za mu kawo muku insha Allahu. Yau kamar yadda kuka sani, insha Allahu a wannan channel namu muna kawo muku fina-finai ne wanda suka shafi Indiya, Hausa zuwa harshen Hausa, wanda suke sababbi ne, wanda ba tsofaffi ba ne. Muna kawo muku sababbi ne ingantattu wanda muke kawo muku a wannan tasha tamu. Misali, idan kai baƙo ne baka taɓa zakkowa ba, misali a yau ne ka taɓa ziyartar mu na farko, to ya kamata ka biyo mu daga farkon bidiyo har ƙarshe domin ka fahimci yadda lamari yake ba tare da ka samu wata matsala ba. To insha Allahu muna sanar da ku kamar kullum cewa muna da group WhatsApp da muke tallata muku a wannan channel namu. Insha Allahu group ɗin WhatsApp ɗin muna saka Indiya Hausa ne, kuma ba ma magana a cikin group ɗin. Group ɗin yana cikin admin kawai za su iya turo abu, kuma admin ma ba sa magana a ciki. To insha Allahu idan kana buƙata za ka iya ɗaukar lambobi da za mu ajiye maka sunan kamar haka. Yauwa, insha Allahu idan ka tuntuɓi ɗaya gare su, insha Allahu za ka ji ƙarin bayani akan WhatsApp ɗin. To abin za mu shi ne za mu ta cikin bidiyon namu gashi kamar haka. To wannan bidiyo gashi a shi ne muka yi a jiya mai suna Girma, wanda ba mu sake maimaita wani sabon bidiyo ba. To insha Allahu abin da za ka yi na farko, za ka danna sunan bidiyo. To amma kafin mu tafi a cikin bidiyon namu, ina roƙon ka idan baka yi mana subscribe ɗin channel ɗin namu ba, ka yi mana subscribe, sannan kuma ka yi mana subscribe, sannan kuma ka yi mana like ɗin bidiyo domin ka taimaka ma bidiyon mu zuwa wa'insu al'umma su gane shi su ma su amfana. To yau abin da za ka yi na farko shine za ka ɗauki sunan bidiyo gashi kamar haka. Kana dannawa zai ka buɗe wannan wuri. Idan ka buɗe wannan wuri, za ka iske link ɗin da ke description, za ka ɗauki link ɗin da ka ga dama. Misali, ka ɗauka link ɗin, zai buɗe maka ne akan website. To a cikin website ne zai baka damar da za ka iya saka mot de passe kin za mu baka a nan gaba. Yau za mu ɗan jira shi ya buɗe na ɗan lokacin da zai ɗauka kamin ya buɗe mana. Yau ga shi nan zai buɗe mana insha Allahu. To ga shi nan dai iya ƙarfin network ɗinka kuma iya a saurin zai yi. To yau ga shi nan mun sa'a ya buɗe mana da kin wuri ba tare da ya daɗe ba. Idan ka duba za ka iske ga sunan fim ɗin na Izini, sannan kuma ga wani ɗan rubutu da muka yi a ƙasa gare shi. Baka da matsala da rubutu, idan ka ga dama kana iya karantawa, idan kuma baka ga dama ba, ba za ka karanta ba. To abin da za ka yi na farko shine dai za ka zo a kan downloading now, wannan wurin gashi, ka danna gashi kamar haka. Kana danna downloading now, zai tambaye ka mot de passe. Mot de passe ɗin namu na yau shine za ka saka 1, 2, ka saka 5, ka saka 2. Kana danna alamar OK, insha Allahu zai buɗe maka ba tare da wata matsala ba. To idan ya buɗe maka wannan wuri, zai kawo maka wannan alamar hoton da ke kai, sannan nan zai kawo maka alamar downloading now. Wadda downloading now ɗin idan ka ɗauke ta ne zai buɗe maka zuwa Google Drive ko kuma Google Chrome ko kuma wata browser da kake amfani da ita gun buɗe bidiyon da Indiya Hausa. Yauwa, misali to za mu ɗauka downloading now. Kana ɗaukar downloading now ba tare da ɓata lokuta ba zai buɗe maka email kanka. Kana ɗaukar email ɗin da ka ga dama, to zai wuce maka kai tsaye ne zuwa Google Drive. To nan ne ake ce ma Google Drive. Idan ka duba nan yana loading. Idan ka duba nan sama sama akwai ɗigo-ɗigo guda uku wanda idan ka ɗauke su za ka iya yin downloading ko kuma a kai copy link ɗinsa ka tura ma wani. To nan ne wurin downloading ɗin. Kana danna alamar télécharger zai sauka kamar ka ba tare da ɓata lokaci ba. Sannan a nan idan ka ga dama kana iya yin playing, ma'ana kai kallo ba tare da ka samu wata matsala ba. Sannan a nan kuma kamin ka ɗauko bidiyo ya kamata ka yi control ɗin ne bidiyon ɗin yana kan vitesse, wacce vitesse yake ta ƙarshe ce ko kuma a tsakiya ce ko kuma dai normal ne yake. To ka bar shi akan normal saboda za ka fi jin daɗin maganar. To a nan nace muku sai wani lokaci idan Allah ya haɗa mu, ina muku fatan alkhairi.